ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, yau muna Laraba, wanda watan Ramadan yana da kwana 14, shekara ta 1444, wanda ya daidai da 5 ga watan 4 na shekara ta 2023. Insha Allah za mu dora cikin tafsirin Suratul Nisa wanda ake gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Darul Hadith. A jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 32, wanda yau kuma insha Allah za mu dora aya ta 33. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم، إن الله كان على كل شيء شهيدا.
To, Ubangiji ta'ala ya ci gaba da bayani dangane da abin da ya shafi haƙoƙi da suke tsakanin al'umma, musamman abin da ya shafi gado. Ya yi bayanai dangane da rabo da kaso da kowa za a bashi dangane da wanda yake da dangantaka da shi idan ya rasu, ɗa ne ko baba ne ko mata ce ko miji ne, duk gaba ɗaya Ubangiji ta yi bayanin wannan. To, Ubangiji ta nan ya ƙara wani bayanin dangane da abin da ya shafi gado ɗin. Yake cewa wali kullin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Kowane ɗaya daga cikin ku, bi mana wali kulli wahidin min, kowane ɗaya daga cikin ku, kowane ɗaya daga cikin ku mun sanya masa wato magada waɗanda za su gaje shi, za su gaji abin da iyayensa ko makusantansa suka bari. Wasu daga cikin malamai suna kallon wannan ayan akan cewa ita ta sauka ne kafin ayar da take rabawa ko take bayani dangane da cewa gado yana zama tsakanin ulul arham ne kawai. Kamar yadda bayani ya gabata cewa a da can kafin dokoki su sauka akan abin da ya shafi gado, wato dalilan da suke sawa a yi gado daga ciki akwai al'ahad, mutane su yi alkawari tsakanin su cewa idan na rasu za ka gaje ni, ko kai in ka riga na rasuwa zan gaje ka. To in an kulla wannan yarjejeniya, duk wanda ya fara rasuwa ɗan uwansa zai gaje shi. To shine Allah yake magana akan wannan cewa wallazina aqadat aymanukum, da waɗanda kuka kulla yarjejeniya, kuka yi rantsuwa, kuka kulla yarjejeniya da su, fa'atuhum nasibahum, ku ba su rabansu wanda kuka yadda ko kuka kulla akai, abin da kuka yadda cewa idan an yi kaza ko kaza ya faru za a yi, to ku ba su wannan rabon. Shi sa waɗanda suke da wannan fassarar ko waɗanda suke kallon ayar da wannan fahimtar da wannan fuskar, sai suka ce haka da ake yi, amma wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'din ta zo ta goge wannan. Wasu daga cikin malamai kuma suka ce a wannan ita ma din tana aiki kamar wata fassara ce na wani abu da aka bayar ko aka yi magana a baya. Ubangiji ta dace wali kullin ja'alna mawali, kowa mun saka masa magada waɗanda za su gaje shi. Saboda haka babu buƙatar ma mutum ya je kulla alaƙar gado shi da wani, tunda me mu da muka halicce shi mun sanya masa mawaliya.
waɗanda za su gaje shi. Kenan ba kai ne za ka ce kai wane mun yi alkawari da kai ko mu yi yarjejeniya da kai idan na mutu ka gaje ni ba, domin wali kullin ja'alna mawaliya. Kuma Ubangiji madaukakin sarki ce mimma taraka alwalidani wal aqrabuna, daga cikin abin da iyaye da ƴan makusanta suka bari. Kaga wata balaga da hikima ta Alqur'ani anan, kaga sai aka ce walidani wal aqrabuna, ba ai magana 'ya'ya ba, domin da 'ya'yan ake anan, 'ya'yan ake magana da su. So aka ce abin da iyaye suka bari, duk ɗa kuma yana da iyaye, ba kowanne kuma mutum da yake da 'ya'ya ba. Saboda sai ba a kawo magana 'ya'ya ba, sai a kawo magana iyaye da makusanta, wanda wannan tabbas akwai su, amma 'ya'ya ba kowane mutum ne kuma yake da 'ya'ya ba. Saboda haka in an ce wali kullin ja'alna mawali mimma taraka alwalidani wal abna, to zai zama wasu iyaye, wato iyayen ai ba su da 'ya'yan da za su gaje su. To sai Allah bai yi maganin 'ya'ya ba, sai maganin iyaye, wanda duk inda aka ce ga iyaye, to kaga 'ya'yan da ake magana suna da iyaye, ba wanda za a ce daga sama ya fado, wannan babu, bai da iyaye. To sai Allah ta'ala ya ce waɗannan an mun sanya musu waɗanda za su gaje su, za su gaji abin da iyayensu da makusantansu suka bari. Wallazina aqadat aymanukum, waɗanda kuka yi wani alkawari ko yarjejeniya da su, ko kuma waɗanda waɗancan da aka yi magana waɗanda ba su da gado amma za su zo idan hadara alqismata aw alqurba, waɗannan dan abin da yake sawa a ƙulla wannan yarjejeniya din akwai wani kusanci ko na jini ko na fahimtar juna ko na harkan kasuwanci ko wani dai dalili da yasa hulɗa ta zo ɗaya tsakanin wannan da wannan, wanda wannan ne har zai sa su ce yadda fahimtar juna take tsakaninmu, yadda muka fahimci juna, ko yadda muke mu'amala, yadda muke zaune lafiya, yadda to mun yi alkawari ma mun yarjejeniya, ko mutuwa ne ka gaje ni, kai ma in ka riga ni mutuwa in gaje ka. To kaga shine ce to irin waɗannan idan ta kama ai sun zama kamar ulul qurba. To in ta kama fa atuhum nasiban, ko shi su ma ku ɗauki wani abu, nasib din su shine me? Shine wancan da aka faɗa idan hadara alqisma. Inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida. Hakika Ubangiji madaukakin sarki masani ne mai shaidawa dukkanin abin da kuka kasance kuna aikatawa. Na'am.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا.
Ubangiji ta ce ar-rijalu mazaje qawwamuna 'ala an-nisa, su ne masu tsayawa wajen kulawa da rayuwar mataye. Mata, wannan ayan ba tana cewa maza sun fi mata ba. Kamar ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. A ce maza su ne masu tsayawa akan bukatun mata, domin qawwam min al-qiyam, min al-qiyam, masu tsaya kuma ba kawai tsaya, masu su ne masu cikakkiyar tsayawa, masu yawan su aka dora wa nauyin tsayawa akan sha'anin al'amuran mata. Su ne za su tsaya su kula da mata, cinsu, shansu, rayuwansu, iliminsu, lafiyarsu, tsaronsu, mutuncinsu, duk abin da ya shafe su. Su waye za su kula da wannan? Allah ya ce ar-rijalu.
Mazaje su ne aka ɗora wa wannan. Kenan ayan nan ba fa tana ba ko ta shafi miji da mata ba ne kawai. A yadda ake ta cewa da yawa ce arrijala yaqawwamuna 'ala nisa, sai ga ana maganar miji da mata. A'a, sun shiga ciki, amma ba maganar miji da mata ake nan ba, maganar mata da maza ake gaba ɗaya. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, ar-rijal baba, qawwamuna 'ala nisa ƴaƴansa mata. Ar-rijal dan uwa, qawwamuna 'ala nisa ƴan uwansa mata. Ar-rijal maza, mazaje, mazan aure, qawwamuna 'ala nisa su ne masu tsaya akan matansu na aure. Ar-rijal mazaje, qawwamuna 'ala nisa su ƴaƴa su ne masu tsayawa akan kula da iyayensu mata, musamman idan iyayensu maza sun kai wani gaci na shekaru ko kuma babu su a rayuwa. Ar-rijal shugabanni, qawwamuna 'ala nisa in duk ba waɗancan su ne masu tsayawa masu kula da haƙƙin mata. Wani abin da Allah yake faɗa cikin wannan ayan kenan, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, maza su aka ɗora wa nauyin kulawa da haƙƙin mata, tsayawa akan al'amuransu da al'amuran da ya shafi rayuwarsu, duniyansu da lahirarsu. Wannan Ubangiji ta'ala ya ɗorawa wato ainihin maza wannan nauyin. Me yasa Ubangiji ya ɗora wannan nauyin tsayawa ɗin? Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Ayan tana da alaka da wancan maganin kenan, wala tatamannu ma faddala Allahu ba'dakum ala ba'd kenan. Saboda wannan fifikon da Ubangiji ta'ala ya fifita sashi akan sashi. Fifikon nan fifiko ne wanda yake a fili, waɗanda a duniya yanzu suke ɓaɓatu, suke so su ce a daidaita tsakanin namiji da mace, wanda matan da yawa sun gano cewa wannan abin wato tawaya ne a gare su, tawaya ne a gare su a ce a daidaita su tsakanin namiji da mace, an tauye su. Mana akwai dama da girma da gata da Ubangiji ya yi musu da ake so a kwaci. Dan Allah ya ce arjalu qawwamuna 'ala nisa, wasu suna zuwa suna so su ce an-nisa ku tsaya wa kanku da kanku. Wancan gatan da aka yi muku ce ba ku so. Maza da aka ce su kula da rayuwanku, su ba ku tsaro, su ba ku ce ba ku so, ba haka kuke so ba. Ya kuke so? So muke mu yi da kanmu da kanmu. Shine abin da ake ce musu su fada. Yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Da Allah ta'ala ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, kaga kenan za a bambanta rayuwan, za a bambanta halitta. Su waɗancan da suke magana su da su sun sani a halittar da Allah ya yi wa ɗan adam, namiji halittarsa daban, mace halittarta daban. Kaga yana daga cikin wato ragwanci a ce a ga mutum yana faɗa da mace, ko a ce wannan ko da ita ce maka laifi, da ko yara ƙanana da za a gani yara, a gani wani yaro ya zo ya kama sanko, wasu suna ƙoƙa, kaga shashasha yadda mace ka zo kana faɗa, kuma ɗan abu kaɗan zai iya ji mata ciwo, saboda ginin jikinsa ba irin ginin jikinta ba ne. Yadda Allah ya saƙa jikinsa ba haka Allah ya saƙa nata jikin ba. Shi sa Allah ya halarci maza su yi aiki, su yi faɗi tashi, su yi fama, su yi gumurzu don su tsaya wa mata, sai aka yi musu halittar da za ta ɗauki wannan tsarin yadda za su yi gwagwarmaya, irin yanayin rayuwar, irin ƙwayoyin halittar da suke ci, irin komai da yake jikin yanayin halittar ɗan adam namiji ba irinsa ba ne irin yanayin halittar mace. Lokacin da zai ɗauka yana wahala, yana shan wahala, yana faɗi tashi, kaga mace ba za ta ɗauki wannan lokacin. Za ka ci wannan shekaransa kaza, wannan shekarar ta kaza, ko mai irin wannan shekarun aka ce wannan shekaransa 70 ko 80, wannan ma shekaran ta 80 ko 70, za a gani bambanci. To Shine Allah ta'ala da ya ɗora musu wannan nauyin, faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, ya fifita sashin maza ɗin akan mata saboda ya ɗora musu, ko kuma saboda ya ɗora musu nauyi, ya ɗora musu nauyin kula da mace, kula da rayuwanta, kula da kai kawanta. Saboda haka har zuciyar da ya sanya a zukata, a kirazansu, sai ta bambanta. Ta zama zuciyar da take ƙirjin namiji ba irin zuciyar da take ƙirjin mace bace ba. Saboda shi tunda ɗan gwagwarmaya ne, to dole a sa masa zuciya mai ƙarfi wanda zai ringa kutsawa da ita, ba komai ne zai zo ya karya masa zuciyarsa ba. To ita kuma ba a ce mata ta je ta yi gwagwarmaya ba, a ce mata ta je ce, saboda haka sai zuciyarta ba ta zama mai irin wannan ƙarfin ba, sai zuciyarta ta zama mai taushi, saboda ya zama ɗan abun da aka yi mata da an zo an mata kuma ba ta haƙuri, an yi mata magana mai taushi, sai kuma zuciyarta kare ta karɓa. Ba kamar namijin da shi zuciyar ta taurare duk za yanda za a je a dawo, duk maganar da za a yi tana nan yanda take, saboda yanayin halittar zuciyar ba iri ɗaya ba ne ba. Wannan shine fifikon da Allah ta'ala ya yi wa namiji da mace. Akwai bambanci saboda kowanne daga cikinsu akwai irin aikin da zai, irin aikin da za ka yi, irin tanadar ka da Allah yake yi don wannan aiki. Allah ta'ala ce wallaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqa adh-dhakara wal untha. Shine wanda ya halicci namiji da mace. To ku sani inna sa'yakum lashatta. Da tunanin ku, yanayin ƙwaƙwalwa, yanayin kwakwalwan ba wai yadda take tunani ko yadda take aiki ba, yadda aka halicce ta ma da bambanci. Likitoci masana ƙwaƙwalwa suna iya su bambance ko da kwakwalwan kawai aka kawo aka ajiye a gabansu, sai wannan kwakwalwan namiji ce, wannan kwakwalwan mace ce. Ba wai yadda take aiki ba, a'a, yadda ma Allah ya halicce ta akwai bambanci. Inna sa'yakum lashatta. Ko waɗannan tarbiyya za ku yi, samar da nutsuwa za ku yi a rayuwa, kula da al'umma za ku yi. Saboda ka irin halittar da Allah ta'ala ya muku halitta ce da ta dace da wannan yanayi, halitta ce da za ta iya bin abubuwa sannu-sannu, a hankali a hankali, daki-daki. Wanda shi kuma wancan da aka yi masa halittarsa mai ƙarfi, to shi kuma ba haka ba ne, shi kuma bin abu ne da ƙarfi, a yi wannan a shiga wannan a shiga wannan. Shi sa za ka gani yadda ɗabi'an namiji take da ɗabi'an mace, akwai aikin da ko nawa za a baka shi ba za ka iya shi ba, gashi da sauƙi, amma ita kuma mace cikin kwanciyar hankali da nutsuwa da jin daɗin rai sai ga ta yi shi. Yanzu a ce matanka ta ce za ta tafi wani waje, wani unguwa, ga yaro ɗan wata 5, wata 6, za ta ban maka shi ka kula da shi. A lokacin irin yaran da suka fara rarrafe, ƙazan sun fi su jawo wannan su haɗa wannan su, kai dai ba goya shi za ka yi ba, in ka goya shi ɗin shi ma wani tashin hankali ne, in ba a yi sa ba wajen goyon ka faɗar da shi, ko shi koya ya wani motsi ya sun luɓo ya faɗo, don baka san cewa ga yadda za ka dinga tamke shi ba, ga yadda ya kusa faɗowa ka gyara shi, duk baka san wannan ba. In ka aje shi kuma kana ka shiga wani abin, baka san cewa duk minti ɗaya ana lura da yaro ne. Mace ita duk minti ɗaya tana kula da shi na yake, duk minti ɗaya tana kula da shi na yake. Kai kuwa in ka sake shi da kaga ya ɗan je yana yin wasa da wani abin, kana ganin ba abin barna ba ne ba, to sai ka bar shi minti 5, ashe a minti 2 nan ya tafi daga gurin ya tafi wajen wani barna kuma. Da za ta je ta wuni, in ta dawo aikin da za ta yi gobe ita da kanta za ta gwammace ta ce ta bar ta tafi da yaronta, saboda in sauƙi ta nema da ta ban maka shi, aikin da ta zo ta tarar ya fi sauƙin da ta samu. Ko yanzu a ce a ɗauko maka shinkafa mai kono da tsakuwa, a ce ka zo ka tsince ta, kaga aikin wahala ne, aiki ne da yake buƙatar bi sannu sannu, ɗaya bayan ɗaya. Dan kaga ai ba cakuso tsakuwan ake ba, buɗawa ake, a ɗauko ga tsakuwan nan, a ɗauko ta a cire ta riƙe a ɗaya hannun, ta buɗa ta ɗauko ta tsakuwan, ta buɗa ta ɗauko wata tsakuwan, haka za ta zauna. In za ka zo ka ga tsakuwar da ta tara, sai ka yi mamaki, daga cikin wannan shinkafan kika tsinto wannan tsakuwan? Daga ciki ta tsinto, ta tafi ta je ta yi riga, Ta zuba ta a ƙwarya, ta zuba ruwa, tana wankewa, tsakuyoyin suna tafiya ƙasa, tana wanke abin yana tafiya sama, tana wankewa tsakoyi da ƙasa suna tafiya a hankali a hankali, har ta zamana ta wanke tsaki ko shinkafa ko tsaba, ta wanke shi ta koma nan. Yanzu sai ka duba ka gani kuma ga ƙasa ga tsakuwa a ciki, wanda kai babu yadda za ka kai wannan aiki, in ba dai ka kwafa gaba ɗaya ko kuma ka ce kowa ya ci da tsakuwa ɗin ko ka gani. Saboda ita ɗabi'anta haka Allah da ya ɗora mata wannan nauyin, sai ya ba ta wannan yanayi ɗin da wannan zuciyar da wannan wato ainihin abin rayuwa. Kai kuma da aka ce ka je ka yi jihadi, ka je ka yi yaƙi, ka je ka yi nema, ka je ka ɗau kwanan siminti, ka ɗau bulo, ka yi haka, ka yi me, sai Allah ya baka ƙarfi. Ita yanzu a ce ka ɗau diga ta zo ta yi haka, ko a ce yau ga wani ya rasu, su ɗauke shi je su kai shi kabari, ce abin nan akwai lada a cikinsa, kai mutum ya rasu a je a kai shi kabari a saka shi ƙiraɗi ne. To bai kamata a ce kullum mu muke ta kwashe ladan nan ba. Saboda ga wani bai bawan Allah ya rasu, ga wata ma yar uwarku baiwa Allah ta rasu, ku je makabarta ku haƙa mata kabari, sannan kuma ku ɗauke ta ku je ku saka ta a kabari ku binne ta. Haka zai yi? Kaga ko an yi hakan to zai zama an haifar da wata barna din. Dan ba kuka, ka duba yadda suke kuka a gida an yi mutuwa, sai an ta taka musu birki, ana ta kwaɓar su, za a fitar da mamaci gida suna kururuwa, suna mai, suna mai. To ya za su je su saka shi a kabari waɗannan? Amma yanzu ana saka mutum a kabari, wasu na waya suna cewa ga nan zuwa dan ba na 'yan mintuna kadan wata rasuwa kai ne, ga an kawo abubuwan da an kato, ga nan zuwa, ga nan. Ana saka mutum a kabari. Wata gilma yana wayan yana cewa dan tura wancan ƙasar daga can gudu. Abinda mutum ya juya, namiji ya juya yi tafiyansa daga nan wani wajen da tafi, ta iya yiwa ma ba wallahi tafi wani wajen wani abin da ba Allah bai yadda da wannan abin ba. Amma ga inda mata aka yi mutuwa yadda suke koma muslimatin qanitatin mu'minatin, za ga su jikinsu yayi sanyi, sun koma abin nan, har sai ɗan lokaci ka hankali hankali dai ana hira ana menene kafin su koma. Amma namiji fa in ka ga zo ka zo gidan mutu ka ga wani yana abin nan, wanda kai tsaye rasuwan ta shafe shi, shi ma ka ja kai mamacin aka dawo shi kenan sai ya gani. To wannan shine abin falalan bambancin da Allah ta'ala ya yi, domin nan abubuwa guda biyu Allah ya faɗa, ya ce bima faddala Allah bihi ba'd, bima faddala Allah ba'dahum ala ba'd, hadha tafdil wahbi, fifiko ne da Allah yake yi sa na kyauta. Fifiko kashi biyu ne, akwai tafdil wahbi, akwai kuma tafdil iktisabi. Akwai wanda mutum ne zai tsororce shi, mutum ne zai neme shi, mutum ne zai samu da kansa. To wannan na Ubangiji ne, wanda ya ba mutane ko ya ba wa maza ɗin da ya fifita su akan mata, saboda zai ba su nauyi da amana da ruko na mata ɗin. To shi kuma tafdil wahabi man ba a ɗaga kai a kansa. Ba za ka ce ai ni kaza, ni namiji ne, to waye ka namiji? Ina form ɗin da ka cike ka ce namiji za a yi ni kai signing, aka samu ka ci wannan jarabawan cewa aka zo da kai namiji. Wahabi. To Allah ta'ala ya ce wa bima anfaqu min amwalihim, da kuma yanda suke ciyarwa da dukiyarsu. Kaga dai su ne masu tsayawa. Idan wato ya ce, shi ne zai ta kula da ita, karatunta, lafiyanta, har ta zo yin aure, ya yi mata aure, tana gidan aurenta ma yana da dama yana taimaka mata. Idan kuma miji ne, tun daga lokacin da ya fara ganin ta ya ji cewa yana son aurenta, ya fara kashe kuɗi kenan ko? Saboda in ba kyauta ai ba zai sami zuciyan ba. Tahadu tahabu, ku yi kyauta ku samu soyayya tsakanin. To ya fara kashe kuɗi kenan, yayi tai yayi tai, a ce wannan, a ce anko, a ce Kaza, a ce kaza, a ce kaza, har Allah ta'ala ya kai lokacin da za a ci shikenan an yadda a zuwa ɗaura aure. Sai a zuwa ce mai kuma sadaki, ya biya sadaki, ya je ya nemo inda za ta zauna, ya gyara gidan da za ta zauna, ya yi abubuwa da dama wanda zai yi da kuɗinsa. Zai shekara 2, 3, 4, 5 yana tanadi, lokaci ɗaya komai zai tafi ko? To ba shi kenan ba. Din da ya yi wannan ɗin ba an gama, ai shi kenan da sauƙi ko? To kuma yanzu ne ma aka fara, yanzu aka fara. To da yanzu da cinta, da shanta, da lafiyanta, da katin wayarta, da duk yanzu yana wuyanka, kuma za ka zo kana nemo wannan. To kaga wannan abubuwa ne da Allah ya ɗora maka wanda za ka yi da kuɗinka. To ko a cikin mutane ne, tsakanin maza, a ce misali ana zaune, aka buƙaci ruwa, wani ɗauko kuɗi ce a ji a siyo ruwan. Aka buƙaci abinci, wani ɗauko ce a ji a siyo abinci. Aka za a sha, a ji a siyo kaza. Ai wannan yana da falala akan sauran waɗanda suke zaune kawai suna ci, ko a kawo su ci, a kawo su sha. Yadul ulya khairun min yadil sufla. Saboda haka kaga kenan wannan daman da Allah da nauyin da Allah ya ɗora musu na su ciyar da dukiyansu, su yi amfani da ita tun neman aure da auren da zamantakewan auren, wannan wani babban abu ne. Shi kansa wannan a halittar da Allah ya yi wa namiji ya sa masa wannan abin a cikin zuciyarsa ya ji shi ba komai ba, wanda ita mace da ba ɗora mata wannan nauyi ba, ba ta da wannan halitta. Yanzu namiji yana iya zuwa ya yi aikin kwadago, ya je ya zuba kankare, ya wuni ana ɗora masa kankare a kansa, ana suya, yana kaiwa sama, yana juyawa, yayi yayi ya gama, ya sauko a bashi ₦3,000 misali. In ya koma gida yana murna, yau ya sami aikin da ya yi, ya samu kuɗin da zai koma wajen iyalansa. Zai shiga gida da ƙarfin zuciya, ya samu 3,000. Idan ya je kuma gidan yana iya ɗaukan 2,500 ya mika matarsa, ya ce a kula da gida, wannan 500 ɗin ya ajiye ta gobe saboda komawa neman aiki. A zuciyarsa ba tare da yana jin komai ba, saboda halittarsa haka aka halicce shi ya yi wannan ɗawainiya. Amma mace fa, kullum ka saurari maganar rigimar masu mata masu aiki. Shi yana ganin cewa tunda da kina ɗaukar albashi, ya zai kuma abubuwa kuma ita, shi baya gane cewa albashi fa kuɗinta ne, ba kuɗinka ba ne ba, kuma kula da ita kuma nauyinka ne. Saboda akwai suna ganin, dan menene a ce ba za ta kawo mun ba, ba za ta bani ba, ba za ta ringa yin abu kaza da kaza ba. Ba a yi mata wannan halittar ba, ba a yi mata wannan halittar ba. Abinda ta samo nata ne, abinda ka samo naku ne. In ta je ta samo ta ajiye nata, in ka je ka samu ka ce kuma ga naki. Ba laifi ba ne ba ta ɗauki kuɗinta ta siyo sabulu ta wanke zaninta, ko ta siyo panadol ta sha tana ciwon kai. In ka dawo ta yi maka lissafi, ce to a cikin kuɗin nan yanzu ya zama kaza kenan, a yayi karu, a ɗazun na ciwon kai na siyo panadol na sha, sai ka biya. Nauyi ne a kanka, kuma kai ba za ka ji komai ba. Amma ita ta siyo panadol ta sha, ko ta siyo omo ta wanke tufafinta, in ba yadda za ta yi ba, ba haka halittar ta take ba. Kuma in ta ce biya ni, ba laifi ta yi ba. Kai haka halittar ka take, Allah ya yi maka wannan zuciyar ta duk abin da yake buƙatar ta ka bayar ta yi, ita kuma buƙatar ta ka bayar ta yi, ka biya wannan buƙatar ta, domin buƙatar ta a wuyanka take. To shine wa bima anfaqu min to waɗanda suka yi wannan ba su cancanci wani matsayi da Allah ya ba su sakamako da tukuici ba? Sun cancanta. Sai sa Allah ta'ala ce wa bima anfaqu min amwalihim, da kuma abin da suke yi na ciyarwa daga dukiyarsu, su ɗauki dukiyarsu su ciyar daga wato ainihin abin da Allah ta'ala ya ɗora musu na nauyin kulawa da iyalinsu. Ubangiji ta'ala ce fasalihatu, mataye nagari, nagartattun mata. Allah zai bayanin khairun nisa kenan, nagartattun mata, masu aiki na gari, qanitatun, masu jin tsoron Allah, masu rankwafawa umarnin Allah, waɗanda ba sa kallon wasu da za su gaya musu wata magana daban baya ga wacce Ubangijin da ya halicce su ya gaya musu cewa ga matsayinku, ga tsarin da ne muku, ga halitta na halicce ku, ga yadda nake so ku zama. Su ne qanitatun hafizatun lil ghaib, waɗanda suke masu kiyaye dokokin Allah da kiyaye mutuncin mazajensu a kan ido da bayan ido. Hafizatun lil ghaib bima hafiza Allah, da abin da Allah ta'ala ya kare shi, ya umarnin kuma a kare shi, da abin da Allah ya ce su kare ko akan idon mutane suna kare wannan. Allah ya umarci su kare mutuncinsu, su kare mutuncin mazajensu. Allah ya umarni su kare jikinsu, su duk waɗannan abin da Ubangiji ta'ala ya umarni, bima hafiza Allah, abin da Allah ya umarni a kare, to suna kare waɗannan abubuwa ɗin. Waɗannan wasu sifofi ne da Allah ta'ala ya bayar da cewa waɗannan to su ne wato mataye waɗanda suke khairun nisa. Kisa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani hadisi wanda ke fassara ne ga wannan ayan, ya ce khairun nisa, mafifita daga cikin mata su ne allati idza nazarta ilaiha sarratka, wacce idan ka kalle ta za ka ji farin ciki. Wannan abin da yake sa wannan abubuwa guda biyu ne. Abu na farko shine zama in za ka yi aure, ya zama kana da kai a karan kanka, yau da gobe za ta gaya maka cewa wato ga ɗanɗananka, test ɗinka a wajen mace yana bambanta daga mutum zuwa mutum. Kana iya ka ga mace ɗaya, biyu, uku, huɗu a wasu gurare daban-daban, duk sai ka ji wani abu a zuciyarka dangane da waɗannan matan. Misali, in ka zo ka zauna, za ka ga da waccan da ta can da ta gari kaza da ta waje kaza da ka gani, akwai wani abu da suke tarayya a ciki. To wani abin da suke tarayya a ciki, to wannan wani abu ne a ƙahon zuciyanka wanda yake burge ka dangane da mace. Ya kamata ka san wannan abin, saboda in baka yi aure ba, to ya zama wacce za ka aura mai wannan abinci, saboda wani abu ne da yake yana da alaƙa da zuciyanka. In ma ka yi aure na farko, shi kaga an ce ruwan kashe gobara ba tsaya ake sai an ta abin da zaɓi ba ko. To in za ka ƙara, ka tsaya ka san menene abin da yake kai a cikin ƙoƙon zuciyanka dangane da mace. Kowa akwai abin da wani ga abu kaza ne yake jansa, wani abu kaza ne shi burgewansa a wajen mace. Kisa za ka gani, ka ga wani ina ta faɗi tashi akan wata, wasu suka ji suna zagin sa, to shi bai ma i gani a haka, ku ne ba ku gani ba. Shi akwai abin da ya gani, akwai abin da ya gani. In ya gani wannan din kuma ya aure ta, in aka zo aka zauna, za ka gani an sami zaman lafiya, zai ta haƙuri da wasu abubuwa nata saboda wancan abin da yake ɗaukan hankalinsa. Ba wuce ce so hana ganin laifi. Amma in ya zama kawai haka ne, babu wannan abin da zai dinga jan hankalin mutum, to wancan ma rintsa ido ɗin zai zama tana da ƙarancin ta rintse maka ido. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce allati idza nazarta ilaiha sarratka, wacce idan ka ganta sai ta burge ka. To kaga in Allah ya sa ka yi wannan tunanin cewa kai ba abin da yake burge ka irin gira, ce mace tana da gira mai gashi kaza, shikenan sai ka samu mai wannan. Duk lokacin da ka kan ɗabi'a ce wannan abin, ɗabi'a ce a jikinka, wannan ɗabi'a din baka san ma lokacin da take jikinka ba, saboda ka tana na a jikinka, za ta taimaka koyaushe. Wannan abin da yake cikin zuciyanka, yake cikin ɗabi'anka, zai ringa yi maka aiki wurin samun zaman lafiya, wurin farin ciki cikin zamantakewanku, da yin haƙuri da wasu abubuwan da za su iya faruwa daga gare ta ita wannan mata. To shine idza nazarta ilaiha sarratka. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa idza amartaha ata'atka, idan kuma wato kai mata umarni ta yi maka biyayya. Wannan.
Ɗaya daga cikin ginshikin zamantakewan aure da jin daɗin aure kenan. Mace ta zama in mijinta ya yi mata umarni, ta bi wannan umarnin, in dai ba ya saba wa dokar Allah ba. Amma in dai wani abu ne na rayuwar duniya, abu kaza nake so, ki je ki yi kaza, to ki tafi ki je ki yi wannan abu. Wani lokacin shi namiji, wannan abin da Allah ta'ala ya faɗa, bima faddala Allah ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim ɗin nan, ai wani lokacin dole zai sa shi ya ji cewa ga wata fifiko da Allah, ga wata dama, ga washi mukami da Allah ta'ala ya bashi. Wani lokacin mutum yana da mukami, ba sai dai ai haƙuri da wasu abubuwan ba. A ce wannan hanyar fa an daɗe ba a gyara ta bai, ce ni wanda nake so na gyara. Sai kai me? Sai mabiya su me? Sai haƙuri, ce to Allah ya kawo lokacin da zaka ji wannan din ba a gyara ta. To haka shi ma namiji a gidansa, da wannan abin da yake, da wannan abin da Allah ya dora masa, da wannan fafutukar da yake ya zo ita fiyar da gidansa, yana son ya ji cewa wannan damar da Allah ya bashi, da wannan ikon da Allah ya bashi, yana nan kuma ana tabbatar masa a gidansa. Ta ina zai ga tabbatar da wannan ikon da damar? Shine ce ayi ayi, a bari a bari, in dai ba ya saba wa dokar Allah ba. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Amma in dai mace za ta zama a gida, miji ya ce ga yanda za yi, ita kuma ga yanda za ta, ko a ci yayi kai ki bar kaza, ita kuma lokacin ma ta fara wannan abin, to babu yanda za a sami zaman lafiya a wannan tsarin rayuwar zamantakewa. Wani lokacin mata da yawa ba su gane ba, a lokacin da mijinki ya ce miki kaza nake so ko ki yi kaza, kika ce to ranka ya daɗe, an gama girman kujerarka, bari a je a yi, tunda ba saban Allah ba ne. Wannan abin ba ƙaramin fage ne ko fegi ne, floti ne kika siya a cikin zuciyarsa ba. A wannan abin da kika yi, damar da za ki samu da ke kuma gobe za ki zo ki ce to ni kuma kaza nake so, a guje sai tashi, saboda ya sani shi ma ran da ya ce ga abin da yake so, da ran da ya ba da umarni kaza, Allah Allah kike ki wannan umarnin. Amma an baki umarni, kina jin cewa a'a, ai ke dan me za a ce miki ki kaza, ke kaza ce, ke kina da kaza, ke ƴan gidan su wane ce ko ƴan gidan wane ce, ke ba a isa a ce miki kaza ba. To shikenan sai ki zo ki yi asara, ki rasa zuciyan wannan mijin naki, kuma kullum yana kallon ki a wata mai saba masa umarni. Kuma an yi miki umarni, ki bi umarnin sa ai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce allati idza amaraha ata'atu, in yi umarce ta ta yi masa biyayya. Ce ga abin da ake so, je kiki kaza, ni a waje kaza nake so in kwanta, ni a waje duk wannan ki je waje kaza ki ɗauko kaza ki ajiye abu kaza, duk ki je ki. To wacce take yin wannan tana kafa wani ginshiki, wani harsashi na zamantake da na jin daɗin zamantakewar rayuwa tsakaninta ita da mijinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idza ghaba anha hafizathu fi nafsiha wa malihi. Idan kuma baya nan tana kare shi a karan kanta, ba za ta ga dan bayan gidanta je ta sami wasu suna hira, ko ta kira wasu a waya suna hira, ko ta zo tana wasu abubuwa waɗanda suke wato sun keta alfarmar aurensa. Ce abin nan, mace tana aure, mata aure, tana ta ɗauko hoton wani, ko wani abokinta ne ko wani tsohon saurayinta ne, ta ɗora shi akan DP, tana magana, tana wasu maganganu a kansa. To kaga wannan in dai ba da youth ba ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai shiga aljanna ba. A ce ga matanka tana celebrating wani hoton wani akan DP ɗinta na WhatsApp ko wani abu mai kama da haka. Akwai mutumin da yake da kishi musulmi wanda wannan zai masa daɗi a zuciyarsa? Ba. Ba ta kiyaye shi a kanta ba kenan. Ta kiyaye shi shine ta kiyaye mutuncinsa a karan kanta.
Kar ta yi abin da cewa a gida tana kame mai, amma in ta tashi ta fita waje, in ta fita wajen biki, in ta fita wajen wani taro, ta je ta yi abin da ta ga dama. Mutane ce wannan matar wane ce fa, kaga bata kare masa mutuncinsa a karan kanta ba. Domin inda wannan zai ji ko zai ga wannan abin, ya kaga hankalinsa zai tashi, ba zai ji daɗi. Sannan kuma ta kiyaye masa dukiyarsa, kar ta zama almubazzara, kar ta zama wanda za ta yi duk abin da ta san nasa ne ta alkinta shi, ta zama mai kaffa kaffa da kulawa da dukiyarsa. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan su ne mafifitan mata, irin yadda Allah ta'ala ya faɗa a nan gurin. Wallati takhafuna nushuzahunna, su kuma ɗaya ɓangaren matan da kuke ganin suna yin tutsu ko suna yin tawaye wa mazajensu. Nushuz shine fita, khuruj an ta'a, khuruj an ta'ati zawj, ta fita daga biyayyar yi wa mijinta biyayya, yi ba zan yi ba, ki yi kaza bai saba wa Ubangiji madaukakin sarki ba, ba zan yi ba. Ta kai kololuwa kenan. Ko kuma wata ta yi shiru, amma dai bata ce ba za ta yi ba, amma ba za ta yi ba. In an sake maimaita mata, ba na ce ki yi kaza ba, na ji, amma ba za ta yi ba. Ko da bata ce maka, ta yi maka alkunya, bata ce maka ba zan ba, ba za ta yi ba. Wannan shine nushuz. Waɗanda suka kai wannan haƙoƙin mazajensu ma su ƙi ba su, to sun kai matakin nushuz. Mataki na farko, Ubangiji ta ala ce fa'iduhunna, ku yi musu wa'azi, ku yi musu nasiha, ku ja hankalinsu, gaya musu cewa ga nauyin fa da Allah ya ɗora musu. Ya yi mata umarni, Allah ya mata umarni, manzo Allah ya mata umarni ta yi maka biyayya, kuma an gaya mata inda iyayenta mutanen kirki ne, sun gaya mata cewa za a kai ki gidan miji, Allah ya ɗora miki biyayyarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da zai yiwu in umarci wani ya yi wa wani sujjada, da na ce mace ta yi wa mijinta, sai dai ba yi wa ɗan adam sujjada, Allah kada ake wa sujjada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka dan ya fito da me nauyin girman haƙƙin miji akan matarsa. Menene idan miji ya ce miki ba za ki je waje kaza ba, wanda waɗannan ba masallaci ba ne da Allah ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallah, gidan biki ne. Kuma da yawa irin wannan abubuwan da mazaje suke cewa kar a je, akwai dalili, akwai abin da suka gano. Ba gashi ana gani ba, ana nuna, ana gani ko ina, irin yadda ake yin abubuwa da ake na keta shari'a da keta alfarmar Allah da manzansa da dokokin shari'ar musulunci a irin waɗannan guraren tarurruka na mata, ba a gani? Duk mutum mai kishin matarsa, mai kishin addininsa, mai kishin shari'ar musulunci zai dinga barin iyalinsa suna zuwa wannan gurin? Bai bari. To menene ya ce miki ba za ki je bai zama tashin hankali? A cikin zuwa akwai umarnin Allah ne da in ba a je ba an saba wa umarnin Allah madaukakin sarki? Ba a ce ka hana ta yin zumunta ba. Yana da kyau mazaje ma ku taimaka wa iyalanku wajen su sadar da zumuntarsu, don za su samu albarka a rayuwarsu. Albarka da suka samu a rayuwarsu za ta taimaki zamantakewanku, za ta taimaki tarbiyyar 'ya'yanku. Zai zama gidanku akwai masu albarka a ciki, albarka ta cika gidan. Saboda haka yana da kyau namiji ma yana taimakawa matarsa tana yin zumunci. Wance ta yi kaza, ki je ki mata murna. Wance ta yi asara kaza, ki je ki mata jaje. Wannan duk abu ne mai kyau. Amma in ya zama na wasu tarurruka ne waɗanda aka fita daga cikin tsarin shari'a, daga shingen shari'a, daga iyakar shari'a, sai a ce mata a'a, ke kuma ki haƙura, gata ma aka yi miki. Wannan ya nuna cewa yana so yanda kuke a duniya ɗin nan kuna tare, haka yake so ku fita ku tafi lahira, ku je ku shiga aljanna tare. Wanda kwaye banki kina yana kallo kina ta abin da kika ga dama, to kin ga wannan bai damu, bai da kishin, bai damu kuma ko ina ne ya zama makomaki. Duk da shi ma Allah zai kama shi da wannan laifin, domin qaw ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, shi su ne aka dora wa nauyin kulawa da mata din. To waɗannan abubuwan wajibi ne ya zama ya tsayar da su, ya ɗauki matakan da so sai yi mata wa'azi, ya nuna mata faɗin Allah da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da wannan. Idan Allah ya sa ta ji, ta rusuna, shikenan, ta dawo, shikenan. Fala tabghu alaihim sabila, kar kuma ya ci gaba da kushi da ita ko wani abu. Amma tawazi ta gyaru, shikenan. In ta ki, ta ci gaba da abin da take, wahjuruhunna fil madaji'i, to ku kaurace musu a makwanci. Wannan ɗaya daga cikin abu ne wanda yake na yi uquba wa mace. Ubangiji ta'ala da ya halicce ta ya san wannan abin yana cizguna mata a rai. Malamai suka ce za a iya bi mataki mataki. Al-hujran al-madaji' din yana iya zama juyar da fuska. Miji da matan suna tare, ya juyar da fuskansa ba inda take ba, ba kuma da canjin kwanciya ba. Akwai yanayin da canjin kwanciya ne yasa ya juyar da fuskarsa, amma wannan ya nuna fushi da ita akan abin da take yi ne yasa ya juya mata baya. Idan ta ji ta gyara wannan, shikenan, sai a koma a ci gaba da rayuwa. Idan bai yi ba, yana nan a cikin hujran al-madaji' din, ya zama da ya ma tashi daga shimfiɗan ya ban mata, kai hatta kai ya ban mata ɗakin, hatta kai ma zai iya bar mata gidan, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar wa matansa gida wata guda. Shi sa malamai suka ce kuma duk wannan abin in za a yi shi hujran din kada ya wuce wata ɗaya. In ya zama wata ɗaya da ƙaurace mata kuma aka dawo aka tarar ma ba abin da ya canja, bata canja zani ba, to shikenan sai a tafi mataki na gaba. Wadribuhunna, ku bige su, ku dake su. Wannan duka din Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi yadda za a yi shi. Duka ne ba wai na jiwar mutum zafi a jikin, duka ne na wofantarwa. Da saɓani sallallahu suna cewa duka ne da ake yinsa da aswaki. Kaga ba duka ne na lugugui ta jiki ba, ba cewa aka yi kyaji a jikinki ba, duka ne da ake nuna wofantar da ita. Kuma wannan ya kai matakin da ba abin da ake a baya bai aiki ba, sannan kuma an ga cewa dukan zai yi aiki, ana tunanin cewa zai amfanar. Amma in ba tunanin zai amfanar, kakkai. Idan ba taka mai ƙarfi ce, kada ke ta kuma kaga za ta rama, duka ya amfani? Bai amfani ba. Hasali kuma ana so a samar da fahimtar juna ne yanzu ko taron kwafa. Yanzu kada ke ta tadda ke ka, an samu kuma fahimtar juna, an samu kusantar zukata, an sake samun baraka. Saboda wannan sai in ya zama zai amfani, ana ganin cewa wannan abin da aka yi mata na wofantarwan zai amfani. Wasu malamai suna cewa wannan wadribu wannan an goge shi da wasu malamai suka cewa ba wanda. Akwai malamai da sun yi maganganu, ɗaya daga cikin maganganu masu kyau dangane da wadribu hunna shine maganganun da Ibn al-Arabi al-Maliki yayi a cikin littafinsa Ahkamul Qur'an. Ya kawo waɗannan maganganu da ya ce ai wannan mataki mataki ne, ya danganta kuma da suwaye ma matan, wace ce matar. Akwai matan da magana zuru ta ishi ɗako, akwai wanda magana ta ishe ta, akwai wacce sai an ɗauki mataki, sai an ƙaurace mata, akwai wadda da shekarunta ko yanayin hankalinta sai an bige ta. Ai mutane kala kala ne. Yace ba wai ana nufin ma dole ne kowace sai an bi wannan matakin ba, a'a, ya danganta da yadda matsayinta yake, da yadda yanayinta yake. Akwai wanda misali a ce karama yarinya ce, bata wuce duka din ba. An ce wani ya aure mace yarinya shekara 13 ko 14, ya je ya dawo ma bai ganta ba, ce tana na, ta ce yan tashe sun zo ta bi su. To kaga to wannan ta yi nishuzi, ta wuce duka, wannan bata wuce duka ba, saboda matakin ta kenan. Amma mace ta yi 'ya'ya, wata ma ta aurar da 'ya'yarta, ga ɗaya 'ya'yanta manya, ga mi, to wannan kuma sai a zo ana dukanta ko? Ai in duk lokaci duk waɗannan abubuwan an kawo su ne saboda me? Saboda gyara, saboda gyara ko? To ai kar gyara kuma ya zama barna. Yanzu in ka daki matan da ga ɗanta, ga 'ya'yanta, ga jikokinta, aka dake ta, ta dawo tana kuka, me ya faru? Ma babanku ne da ke, kakanku ya da ke. Ai kaga yanzu in ma ita ta rankwafa, yanzu kuma ka saka wani abu a cikin zukatan waɗannan abin nan ɗin ko? Saboda haka ko me ana duba shi lokacin da zai yi aiki. Shari'ar musulunci ana kawo ta dan maslaha ne. Shi sa malamai suke cewa aina ma wujidatil maslaha fa thamma shar'u Allah. Da inda aka sami maslaha nan ne inda shari'an Allah take. Idan ya zama an kawo wannan abin saboda maslaha, sai ya zama abin babu maslaha a ciki, shikenan sai a aji. Fadribuhunna ba dole ba ne ba, ba umarni ake maka dole sai kai baka ce baka dabbaka wannan abin ba. In aka kace aka sai a ce to wanda ya zo da wannan ayar gaya mana sau nawa ya taɓa dukan matarsa sallallahu alaihi wasallam. Shi wofantar da wanda ya yi ma ya ce yanzu wai ɗayanku, wai a ce ɗayanku wai ije idaki matarsa kuma da daddare kuma ya zo yana rara gefe. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya daga cikin alkhairin mutane, alkhairi mafi alkhairi a cikin ku a ce wanda zai zo ya daki matarsa. To kaga kenan wannan ba abu ne da ake nuna an yi umarni dole sai an yi shi ko ana so sai an yi ko wani abu ne da a'a, ya danganta da abin da ko wanda abin ya zo a kansa. Larabawa suna cewa la tashtaru al-abda illa wal asa ma'ahu inna al-abida la anjasun manakir. Ce kar ka sai bawa, nan da ka je kasuwa ka siyo bawa, biya 'yan sanduna ka siyo sanda. La tashtari al-abda illa wal asa ma'ahu, in dai ka sai bawa to ka siyo sanda. Innal abida la anjasun mana, saboda bayi baka san daga gidan da yake ba, baka san irin taurin kansa ba, dai sau da yawa magana ba ta yi musu sai an hada da sanda. To kaga akwai mutanen da ai wato canja fuska kadai sai ka ga ya sa sun juya sun canja, sun zo suna ma tambayin me ya faru, na ga fuskan ka bayan da na ga kai ina, me yasa, me kaza da kaza. To wannan kuma kana buƙatar sai an dake ta, kana buƙatar sai kai mata binan, sai ka kaurace mata, baka da wannan buƙatar. Fa inna ata'anakum, Allah ta'ala ya ce idan suka yi muku biyayya, suka yi aka yi musu wa'azi suka yi biyayya, shikenan. Ba kar ku tafi abin nan wahjuruhunna fil madaji. Idan suka aka yi wahjuruhunna fil madaji, kar ku je wadribuhunna. Idan ma kun je wahjuruhunna fil madaji din bai aiki ba, sai ku duba wadribuhunna din zai aiki. Idan zai aiki shikenan, shine za je. Idan ba zai aiki ba, babu maslaha a cikin sa, kar ka je kai. Fa in ata'nakum, in suka bi suka dawo kan hanya, fala tabghu alaihinna sabila, to ba shikenan magana ta kare. Kar kuma ku dinga wato kar ka zama namiji me menene ake ce masa, ba korafi ba, mita. Ɗaya daga cikin abin da halayyar da mata ba sa so a wajen namiji, namiji mai mita. An yi abu ɗaya tun shekaran jiya aka ɗan zubar da sukarin na akan kafet, shi kenan kwana uku huɗu kana mitar wannan abu, an karar da abu kaza. In aka yi laifi kai magana, aka ba da haƙuri ko aka nuna an yi kuskure, to ya wuce ya wuce. Ko da ma wani abin ne ya sake tasowa, karka ce shekaran jiya jiyan nan kuma fa haka kika yi kaza da kaza. Na shekaran jiya ya wuce, ba ka ci ka yafe ba, an baka haƙuri na shekaran jiya ka yafe. In dai ka yafe shikenan abu ya wuce. Kai abin da kake yi na laifi, idan ka roki Allah ya yafe, kana so ranar alkiyama ka zo ka a ce maka ka yi abu kaza amma an yafe ma, ai ko maganan baka so a yi, ko kana so a lissafo maka laifin ne, ko da za a ce maka an yafe ma, ai ba ka so. Saboda haka in dai baka so, Allah ta'ala irin yadda ya ce kuke so a yi muku, ya ce haka kuma ku yi. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Allah ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba ku so Allah ya gafarta muku, kuma ku gafarta musu, ku yi musu afwa, ku yi haƙuri. Inna Allah kana aliyan kabira, hakika Ubangiji madaukakin sarki maɗaukaki ne mai girma. Duk abin da yake yi yana yin da ya dace da girmansa da buwayansa da ɗaukakansa. Shi yasa za ka gani duk inda za a je a zo, duk wasu waɗanda za su zo su yi wani ƙoƙarin malkwaɗe-malkwaɗe su kawo wani abu da mai, za ka gani Alƙur'ani yana nan, kuma inda aka fito aka yi bayanin yadda ayoyin suke, za a gane cewa abin da suke faɗa ɗin nan ba daidai ba ne, ko ba abin da ya kamata musulmi ya yi amfani da shi ba ne. Za mu tsaya nan insha Allah. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan, abin da muka kuskure kuma Allah ta'ala ya gafarta mana. Wani yana tambaya ba nan bace.
Wannan ta je shi. Yawa. Masana. Ya ce menene matsayin fitar maziyi ga mai azumi? To, Ahnaf, Hanafiya da Shafi'iyya su sun tafi akan cewa koma da yaya ne maziyi ya fita jikin mutum, azuminsa yana nan bai kare ba. Mazhabinmu na Malikiya su sun raba kafa, suka ce in haka ne kawai ba tare da mutum ne ya yi wasu abubuwa da ya matsa mazi ya fito ba, kawai dan ya zo wuce ya ga wani abu mazi ya fita masa, ko ya ji wani abu, ko ya yi tunani mazi ya fita masa, azuminsa yana nan. Amma in shi ya je ya yi wasu abubuwa, ya je wasa da iyalinsa, ko ya je ya kalli wasu abubuwa a cikin wayansa, ko ya je ta jin wasu maganganu, ya ta irin wannan har mazi ya fito masa, a Malikiya azuminsa ya kare, sai ya rama kawai, ba kafara, ba kafara. To, abin nan kowanne da dalilan da suka kawo. Wannan misalan ko kuma fatuwan na Malikiya tana da ƙarfi ƙwarai da gaske, musamman saboda madogaransu da suke na saddud dari'a, na cewa a toshe kofan barna, mutum yana azumi ya zama azumi ike yi zuciyarsa da idansa da kunnensa da duk jikinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yana siffanta azumi ya ce mutum ne fa ya da'a ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu, mutum ne yana azumi ya bar abincinsa da abin shansa har sha'awarsa. Saboda haka suna ganin duk abin da ya shafi sha'awa ma mutum ya barta yana daga cikin azumi. Saboda haka idan ya kauce wannan ya je shiga kuma abin da zai sa mazi ya fito masa, to kaga su suka ce sai ya rama azuminsa. Sannan ya tambaya ta biyu ya ce wai azumi nawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a rayuwarsa? An farlanta azumi a shekara ta biyu bayan hijira a watan Sha'ban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara azumi, yayi azumi har zuwa rayuwarsa ta ƙarshe. Manzo Allah sallallahu alaihi kuma ya rasu a watan Rabiul Awwal shekara ta 11 bayan hijira. Saboda haka in kalissa ba za ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi Ramadan tara, yayi shekara 9 yana azumi. Waɗannan su ne shekarun da yayi Annabi sallallahu alaihi yana azumi. Ɗaya tambayan ka tana da faɗi ƙwarai da gaske, babu lokacin da za a amsa ta yanzu. Insha Allah an sami wani lokacin za a amsa ta. Allahumma adina fi man hadait, wa afina fi man afaita, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, fa innahu la ya'izzu man adayta wa la yadhillu man walayt, tabarakta rabbana wa ta'alayt. اللهم اغفر لشيخنا ومولانا أحمد محمد إبراهيم. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اغفر له واغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولرسولك بالرسالة وماتوا على ذلك. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.